Shehu Tijjani ce don wanda ya mutu cikin Tijjaniya, bayan zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba tare da azaba ba, kuma zai yi maƙwabtaka da manzon Allah. Kaga wannan falala. To in ka diba sai a ce to ya za a yi, ya abin zai kasance kenan? Yan ɗariƙar ga wasan iyakarsu. To kuma ga sahabban manzon Allah, ga mi ga mi ga manyan waliyai, kuma a ce duk ɗan ɗariƙa shi ma zai maƙwabtaka da manzon Allah. Kaga abun kuma amma ba abu ne mai nauyi ba ko misƙala zarata. Saboda abin da zaka la'akari da shi shine, to kaga shi cikin gidan aljanna kowa gwargwadon mukami ne, gwargwadon irin yawan gidajen da zai samu cikin aljanna. Kaga an ce wanda a talaka shi a wanda za a gina ma bene 70,000. To kaga wani kenan miliyoyi ya gare, wani biliyoyi ya gare shi. To kaga manzon Allah fa, kaga shi duk yadda za a kiyastawa, kaga babu wanda ya kai ga manzon Allah. Misali ana kiyasta a ce to duk ɗan ɗariƙar gabaki ɗai da duk sahabbai da duk waliyai duk har annabawa duk a haɗa su, a haɗa yawan benayensu, kaga ai an san ba su yawan na manzon Allah. To tunda ba su yawan na manzon Allah, kaga ko da a ce duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya kowa an mai bene kusa da manzon Allah, to ai benayen na manzon Allah ba su da iyaka. To saboda haka kuma kamar yadda Shehu ya ce ne, shi an ka tai lahira, tajallin na lahira ba irin na duniya ne ba, mutlaki ne. Saboda haka in kana da gida 1000 lahira, to cikin kowane kana cikin kowane lokaci. Ba a cewa sai ka shiga wanga ka ta sannan ka koma wancan, sannan ka koma wancan. Kowane zaka yi tasarrufi da su zama guda duk tare gaba ɗaya. To kaga saboda haka in manzo Allah na da bene ko biliyan nawa na, ashe cikin kowane kenan yana nan. To kai ma in Allah ya ma arziki an ka dan raba ka kusa kusa da guda, ka zama makwacin manzo Allah. Kaga ashe kowa na raba shi kusa da guda, duk wanda dan dariƙa duk ya samu guda, kowa kowa ya samu maƙwabtaka da manzo Allah. Kaga ashe abun haka ba abun mamaki ne ba.